Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kowa iya Allahnsa, kashi na 18. Gefen gadon kawai ta samu ta zauna ta riƙe kanta da ta je yana sara mata. Dan bata san mata yadda za ta kira Jamil a waya da bata san matakin da zai ɗauka a kanta ba. Har Jamil ɗin da ta san yana da zafi ya san ta tsallaka Bauchi, ta zo Kaduna biki, bai ce mata komai ba. Jamil ya gano ƙarya ta zuba masa, amma ya zuba mata ido, har yana ce mata ta kai amarya. Anya ba wani mugun mataki zai ɗauka a kanta ba? Ashe shi ya sa ma ɗazu ta yi mafarki da ya kawo mata takardar saki. Murza yatsunta kawai take yi tana tunanin abin da ya dace ta yi. 12 har yanzu Hindu bata dawo ba, balle ta bata shawara abin da ya dace ta yi. Asirinta ya riga da ya tonu, wani ƙarya za ta kuma yi masa? Status ɗin ne ya ƙara faɗo mata, jiki na rawa ta ƙara ɗauko wayarta da ke yashi a ƙasa, hannun da rawa kawai yake yi. Da kyar ta iya riƙe wayar ta ƙara duba status ɗinsa. Sai da ta karanta sau huɗu don ta gane inda maganar tasa ta dosa, duk da lugudan da ƙirjinta yake yi mata, da take so ta gane inda message ɗinsa ya dosa. Tunda har laifi ta yi masa, ta san jin daɗi ba zai saka ya je ya rubuta haka ba. Status ɗinsa na nufin aure ya yi komi. Girgiza kanta ta ringa yi da sauri, ta lalubo lambar Jamil. Gware mata hukunci kowane iri da hasashen da take akan message ɗinsa. Hindu. Numfashi kawai take saukewa har lokacin cinyar ta bai daina rawa ba, tana jin saukar numfashin Muktar a wajen wuyanta. Tunda take bata taɓa jin daɗin sex ba sai yau. Wani duniyar Muktar ya kai ta da bata taɓa zuwa ba. Dan sai da ta ita ce ta fara roƙon Muktar ɗin akan yayi kar ta mutu. Don wasu mahaukacin wasanni ya ringa yi da ita da Ahmad bai taɓa yi mata ba. Tunda ta auri Ahmad bai taɓa yi mata kiss ko yi wani wasa da ita ba. Idan ma zai sadu da ita, a wulaƙance a yamutse yake neman ta. Idan kuma ya so, ita ce za ta yi kiɗanta ta yi rawarta. Sai gashi ashe haka ake somar da mace kafin a sadu da ita. Har lokacin bata daina jin garɗi a kanta ba. Yanzu su biyu kenan suna yi, shaf ta manta da wani aure, burinta kawai ta samu nutsuwa, kuma bata ji ma ya ishe ta ba. Da zai ƙara ɗin so take yi saboda yadda ya tafiyar da ita. Ashe dai ke ‘yar hannu ce, I enjoy everything. Kin bani haɗin kai fiye da yadda nake tunani. Dan Allah, da gaske ke mata aure ce? Hindu sai a lokacin ta ɗan dawo hankalinta da ta ji maganarsa a wajen kunnenta. Sai a lokacin ta tana fa tana da aure. Duk da ya sake ta, ta san sai ta gama idda za ta iya mu'amala da wani. Tambayar da ya sake jefa mata ya sa ta ɗan matsar da jikinta daga nasa. Duk suna lalɓar bargo manne da juna, ba komai a jikinsu. "Ina da aure, Muktar," ta ce tana jin ba daɗi a zuciyarta. Don har ga Allah bata sanya akai idan ta yi rufe ta manta da nauyin auren da yake kanta ba. "Wow, I'm surprised gaskiya. Dan yadda daga kina yi kamar irin kin daɗe baki yi sex ba. Inda yake morning ba sai da na rufe miki baki. Anya mijinki yana baki yanda ya kamata kuwa?" Hindu bata sake ce masa komai ba, ta fara ƙoƙarin sauka daga kan gadon. Dan ta ga 12 har da rabi, yanzu hankalinta kuma ya koma gida. Bargon runguma a kirjinta ta fara saka kaya, tana tafiya zan yi hankali na yayi gida kuma. "Okay, gobe dai ba zan samu zuwa event ɗin nan ba. Abuja zan wuce, sai yaushe kenan? Gaskiya mun gama haɗuwa da kai kenan. Kamar yadda na faɗa ma, wallahi ina da aure. Ban san ma dai me ya hau kaina na biye maka ba." Murmushi Muktar yayi ya sauko daga gadon ya nufi wajen Hindu da ke ƙoƙarin mai da kayanta. Kanta a ƙasa da alama ma kunyarsa take ji. Shi ne da ta ringa ƙasa tana kankame shi da sambatu, bai kawo za ta wani ji kunyarsa ba. Jawo ta yi rungume ta ta baya. Bai ba ta damar magana ba ya hau kai mata sumba yana, "Ni fa kin min Hindu. Na sami yadda nake so sosai a wajenki. Dan kina da aure wannan ba wani abu ba ne ba. Taku kawai zaki iya. Dan matan aure da yawa ba sa samun yadda suke so a wajen mazajensu. Wasu ba sa samun gamsuwa ta wajen mu'amala ta aure, wasu kuma ba a biya musu bukatunsu. Dole sai sun yi haka za su samu kuɗin da za su na biya wa kansu buƙata. Maza yanzu da yawa ba sa iya kashe wa matansu kuɗi, shi ya saka matan su ma suka samu hanyar da suke samun kuɗin. Dan mazan su ma na banzan suke kashewa akan su kashe wanda gida. Don haka karki cutar da kanki, ki ce za ki rabu da ni. I will give you anything and I can see you enjoy the sex. Da alama mijinki bai kai ni iyawa ba. So, yanzu yaushe za mu sake haɗuwa da ke?" Ya kai hannunsa ƙirjinta yana marzawa. Hindu tun ta saki bargon don ƙara kunna ta yake yi. Suna daga tsaye suka ƙara wani sex ɗin. A yanzu kam za ta iya wata ba tare ta ji wani sha'awa ba. A gurguje ta yi wanka ta fito ta sa kayanta lokacin da ta kusa. Ta sai yanzu Nimra na can tana neman ta, ila da 'yan gidan ma. Sai da Muktar ya yi wanka shi ma ya fito ya saka kayansa suka fito daga hotel ɗin. Suka ɗauki hanyar gida, hannunsa cikin nata. Yana faɗa mata idan ya tafiya ya dawo na sati 2 ya kamata a ce sun haɗu. To kawai ta ce masa, don bata ji za ta wani haɗu da shi ba, don ita ma a gwiwa take shi ya saka ta biye masa. Nisa da gidan ya yi fakin don ba ta so ya kai ta a ƙofar gida. San bata kawo ma zai bata wani kuɗi ba. Sai da ta zo fita ya dakatar da ita. Ya lallatsa ya sai ya miƙa mata akan ta saka account number ɗinta. Amma ɗin da ta gani daga sama ya sa ta waro ido. Dan ba 5,000 ko 50 take gani ba, 500,000. Hannun da rawa kawai yake wajen shigar da akawun ɗinta. Ta miƙa masa. Har lokacin ta kasa ɓoye mamakin da take ciki. Inda shi ko ya ɗan lallatsa wayar ya ajiye, ya ɗago yana. Wannan kaɗan daga cikin irin kuɗaɗen da zan na baki. Sai na ji ki kenan. Na gode, you are welcome. Allah ya huta gajiya. Da sauri ta fito daga cikin motar ta nufi cikin gidan. Har lokacin mamakin kuɗin da ya tura mata take yi. Duk da yadda baya hannunta. Da wuya idan zai mata ƙarya ya tura. Bikin da ake saka ba a wani kulle gidan ba, ta shige da saurinta tana tuna wayoyinta fana cikin jaka. Kan Nimar ta zo ta mata bincike. Tunda duk wayoyinta na da password ya sa hankalinta kwanciya. Tana faɗin da suke. Tun kafin ta buɗe ƙofar ta ji sheka kukan Nimra. Jamil. Ina sauƙi Hajiya, ya nufi wajen masu furnitures ɗin. Dan da Hajiya ta faɗa masa yadda suka yi da Inna. San bai suna na za ta kai har Asabar ba. Jiya ya yi matuƙar matsuwa da Nana ta tare. Da ma za a bar shi a yau da a hotel za su kwana. Kujeru masu bala'in kyau Hajiya ta siya wa Nana. Garin ta biyu, duk bai kawo za ta mata ba. Mai kujerun ya bawa kuɗin labule da kafet ya kuma biya kuɗin dining akan su je su jera komai da kansu. Har saka ma labulen ba sai an wahalar da mutane zuwa jere ba, don yanzu kusan haka ake yi. Daga wajen ya biya ta gidan da yake son ajiye Nana. Gidan ƙarami ne daidai na mace ɗaya, ɗakuna biyu, falo ɗaya, kicin da store kowane ɗaki da banɗaki, sai toilet a tsakar gida. Gidan sabo ne dal, da ya so saka ‘yan haya ko ya siyar, ashe rabon Nana ta zauna a ciki ne. Ba wani gyara da gidan ke buƙata, illa ɗan shara saboda ƙurar da ya. Akwai kanta a kicin ɗin ma, jere kawai za a yi. Murmushi kawai yake yi shi kaɗai, yana hararo irin rayuwar da zai da Nana a gidan. Wajen 5 ya koma gidansu, sai da yi wanka ya ci abinci, ya sake kiran layin Nana. Sai a lokacin ta ɗauka, magana ma sai ta ƙi ta yi, wai kunyarsa take ji. Auren da aka ɗaura musu ya shafe kusan rabin bashin ran da Nimra ta saka shi. San bata ma faɗo masa a rai ba. Jiya ma bai so ta dawo ta sama, inda zai ci amarcinsa da Nana. Sai dai da gaske Nana ta fara magana, hirar ma shi kaɗai ya ringa yi. Amsa ta daga eh sai a'a. Sai da ya ce mata zai zo anjima, ta ce ita dai a'a kai ya zo. Shi ko ya ce mata sai ya zo, idan bai ganta ba zai ji daɗi ba. A haka dai ta janta da hira har aka kira sallar magariba, ya tashi ya ɗora alwala ya tafi masallaci. Sai dai sallar isha ya tafi gidan suna nan. Kansa tsaye ya shiga cikin gidan. Dan ƙaninta ne ya masa shimfiɗa daga zaure har da ɗan abinci. Shi kan duk ba ta wannan yake ba. Da na kawai yake so ya gani. Sai da ya zama minti 20 ta fito tana baza ƙamshin turare, hijabinta har ƙasa. Kallonta kawai yake yi har ta samu waje ta zauna kanta a ƙasa. Kunyarta na bala'in burge shi. A ƙarshen tabarmar ya zauna, murya can ƙasa ta gaishe shi. Bai amsa ba sai da ta ƙara gaishe shi. Ta ɗago suka haɗa ido. Ya saki murmushi yana. Yanzu dai ai an ɗaura mana aure balle ki ce haramun ne zama kusa da ni. Bana cin miƙe zo ki zauna a nan. Ya nuna mata gefen shi. Ita kuwa ta yi saurin girgiza kai tana. Dan Allah ka bar ni na zauna a nan. Haramun ne miji yau matarsa umarni ta ƙiji. Dan Allah ka bar ni na zauna a nan, ni kunya nake ji wallahi. Kina so mijinki ya fushi da ke kenan nan ko? Kai dan Allah Abuja sun dan Allah ka bar ni a nan. Kin san dai haramun ne dai mace ta bijire wa mijinta. Ki matso na ce, idan ba haka ba zan yi fushi. Nana kamar za ta yi kuka ta tashi ta je kusa da shi. Shi ko Jamilu ya wawuro ta ya kankame ta yana sauke ajiyar zuciya. Wani irin farin ciki ya je yana ratsa shi. Ya so a ce daga shi sai ita, da ba abin da zai hana shi samun nutsuwa. Duk da rawar da jikinta yake hakan bai hana shi jagwalgwala ta ba. Ko tsoron ma a fito daga gidan ba yayi. Sai da ta fusge jikinta da ƙarfi ya iya sakinta. Kamar yadda ni ta a zauren haka ya ringa ji. Sai da ya kwashi mintuna ya ɗan dawo daidai kafin ya fara janta da hira. Ita kuwa jikinta rawa kawai yake yi. Ji take yi kamar ta saka gudu. Tsoron Jamil kawai take yi. Ta san idan har ta tare sai ta ci ubanta a hannunsa. San bai san 10 ta wuce har da rabi ba, dan bai iya kwana yana kallon Nana ba. Kiran da ya shigo ya sai ya katse maganar da yake wa Nana. Ganin Nim da ke kira ya saka ya saki murmushi. Dan yanzu dariya take bashi. Yanzu bata san fa ya san tana Kaduna ba. Ya ɗauka tana da hankali, da zai ce ta tafi kai amarya ta ce a'a. Sai gashi wai har da masa godiya tana ce masa wani "I love you." Ya yake ke kira na bara na ɗauka, ya ce wa Nana da ke sa ta kallonsa. Yana ɗaga wayar ya ji muryar Nimra na, "Mijina, ban san da wani baki zan baka haƙuri ba. Dan girman Allah ka yi haƙuri, ba zan sake maka ƙarya ba, dan Allah ka yafe min. Na san idan na faɗa maka Kaduna zan je biki ba za ka bar ni ba, dan Allah ka yafe min." Au, Kaduna kika je biki dama ba a gidanku ake biki ba? Dan Allah Jamil, na san ka sani kallo na kawai kake. Dan Allah ka yi haƙuri. Ni kan ban san Kaduna kika tafi biki ba. Na san dai kina Bauchi ana biki a gidanku. Jamil, Na kasa wani status, ban gane me yake nufi ba. Kar ka min haka. Au, ba ki gane status ɗin ba? Allah ya mallaka min mai suna, wacce ta san mutunci na. Yau aka ɗaura mana aure, na baki ita ne ku gaisa? A'a Jamil, wallahi ba za ka min haka ba. Ba za ka min kishiya don na maka wannan ƙaramin laifin ba. Idan wasa kake, don girman Allah ka bari. Ban san yaushe na fara miki wasa ba. Yau dai na auri wacce ta san darajar aure. Idan baki yadda ba, bari na turo miki shaida ki gani. Daga haka Jamil ya kashe wayar. Nimra ta saki ihu tana, "Kar ka min haka Jamil, kar ka min kishiya dan Allah." Matsuwa amarya tana mana hoto, yayi ki ta ki yadda an ɗaura mana aure yau. Jamil ya ce yana miƙa wa Nana hannu, don faɗa Nimra ya ƙara auren da status ɗinsa da ta gani, ya faranta masa sosai. Da bi dama yi status ɗin dan ta gani. Dama yana ta tunanin in ya tashi auren bai san ta hanyar da zai biyo Nimra akan zai ƙara ɗin ba. Dan da gaske a baya kafin ta zama abin da ta zama. A lokacin tana ganiyar ƙaunarsa da jin maganarsa. A lokacin ba ta haɗa ƙaunarsa da komai ba, za ta iya komai don ta faranta masa. Ya sha mata alƙawarin da ita kaɗai zai zauna, ba zai yi mata kishiya ba. Dan da gaske yadda ya tsani ‘yan aiki, haka ya tsani ƙarin aure. Dan matar babansa da ta rasu ta matuƙa saka masa tsanan mata biyu. Bayan wannan ma yana ganin ba macen da za ta kai masa Nimra saboda san da yake mata. Shi yasa duk lokacin da ta faranta masa bare akan gado ya ji daɗi. Haka zai hauyi mata alƙawarin ba zai yi mata kishiya ba. Idan ya tuna irin alƙawarurrukan da ya sha mata, sai ya ji jikinsa ya yi sanyi da ƙarin auren. Da Allah ya tashi ikonsa, sai ta dinga yin abubuwan da zai fake da su ne silar ƙarin auren nasa. Duk da ba fakewan ma yayi ba, bai kawo zai so wata bayan ita ba. Sanda na nake gwada wa Jasim da hankalinta, ya sa ya fara santa. Nisan da Nimra ta yi, ta fifita aikinta a kansa, ya sa ya ji dole ya ƙara ma auren, don za ta iya kai shi ga halaka. Yana ta nusar da ita ta ƙi ganewa. Wai har ta kai ba za ta ba shi haƙƙinsa ba sai zai mata wani abu. Girgiza masa kai na ta ringa yi a tsorace har tana ƙoƙarin miƙewa tsaye tana, "Dan Allah Abu Jasim, ka rufa min asiri. Tsoron Antin Nimra nake yi, dan Allah kar ka gaya mata ni ka aura. Da mun yi waya da ita duk ta ɗauka ina gidanka. Har aiki ta saka ni, ban san ya za ta ji ba idan ta dawo ta tarar da mun yi aure." Dariya Jamilu ya saka ya ƙara kashe kiran Nimra da yake ta rejecting tun ɗazu. Yana gaskiya na nake rage wannan tsoron naki. Dukan ki za ta yi idan ta san ki na aura ko me? Wato har aiki ta saka ki kenan. Nimra kenan. Ai ita ta ban miki ne shi ya saka muka yi aure. Don komai ke kike min, kama daga girki, gyaran gida, komai. Kwance aure ne kawai bana yi da ke. Yanzu kuwa an ɗaura kin zama halak ɗina malak ɗina. Fata na Allah ya ba mu zaman lafiya. Na san kin san irin zaman da muke da Nimra, bata ɗauke ni a bakin komai ba. Na san zan samu duk wata kulawar da ta dace a wajenki. Zo ki zauna mu sallama, 11 ta kusa. Tafiya zan yi. Idan kuma na shiga na faɗa wa inna ta bani aron ki taya ni kwana shikenan. A a a. Nana ta ce da sauri a daidai lokacin da Jamila ya miƙe tsaye. Tana ƙoƙarin ja da baya. Ya damƙo ta ya haɗa ta da bango ya wuro romancing ɗinta. Sai da ta kartsa masa cizo saboda irin riƙon da ya mata, ta shige gida da gudu. Yana jin yadda jikinta yake rawa, ƙirjinta na bugu. Sai dai ya samu minti 5 kafin ya iya jan ƙafa sai ya nufi wajen motarsa. Jikinsa ko ta ina zafi yake masa. Baya jin zai iya bacci yau, a bala'in matse yake. Har ga Allah baya jin zai iya kaiwa Asabar ɗin nan. Dole ma Nana ta san yadda za ta yi da shi. Har ya isa gida Nimra kiransa kawai take yi a waya, ga texts ɗinta da ke ta shigowa da ba wanda ma ya buɗe ya karanta. Sai dai saka wa kansa ruwan sanyi, duk dan ya rage jin abin da yake ji a jikinsa. Ya fito ya baje akan gadon, yana jin ina ma ya ga Nana a gefensa. Har lokacin Nimra kira take yi, shi kuma Nana yake so ya kira, ko zai samu ya ɗan yi bacci idan ya yi waya da ita. Ta cikin hijabi kawai ya ji jikinta na neman zautar da shi, ko ina tsoka a ciccike, ina ga sun kasance waje ɗaya ba kaya a jikinta. Ya limshe idonsa yana tunanin da ya ganta shekaran jiya ba kaya. Gani idan ba ɗaga wayan Nimra yayi ba, ba za ta fasa kiransa ba. Ya saka ya ɗaga. Cikin ihun kuka ya ji tana, "Dan Allah Jamil, ka ce min wasa kake yi. Baka min kishiya ba Jamil. Kar ka manta alƙawarin da ka yi min na zama da ni ni kaɗai. Kar ka manta alƙawarin da ka yi min akan ba za ka taɓa yi min kishiya ba. Jamil, dan Allah ka ce min wasa kake yi kan na mutu." Nimra, kar ki manta alƙawarin da kika min na min biyayya da abin da nake so. Nimra, kar ki manta kin min alƙawarin ba za ki haɗa suna da komai ba. Nimra, kar ki manta kin ce min ba za ki taɓa min ƙarya ko ki canza min ba. Kin ce za ki iya komai don ki faranta min. Nimra, dai alƙawarin nan da kika min yana ina yanzu? Yanzu kina ina? Kina Kaduna. Kin je bikin waɗanda ban sani ba. Na baki so da yadda. Sanda nake miki yasa na baki ki aiki, ba wai dan ina so ba. Duk dan na faranta miki. Shekara nawa ina zaman haƙuri. Ana aure ne dan a zauna da juna a faranta ran juna. Nimra, amma ke da kika tashi aikin ki kawai kika saka a gaba. Burina kawai na ga na faranta miki.
Na sha barin kike abu ba wai dan raina yana so ba, duk saboda san da nake miki. Nimra, na saki jikina na baki yadda, ban taɓa kawowa zaki yaudare ni ko ki mun ƙarya ba. A kullum cikin kyautata miki zato nake, Nimra. Amma me kika yi? Ashe kuskure ne wajen baki yadda? Wai har a ce zaki ce min kin tafi wajen aiki? Ina nan na ɗauka kina wajen aiki na tsince ki a supermarket, kin ci kwalliya kina bulbula ƙamshi? Dan na miki magana na nuna ɓacin raina? Na gwada ki wajen cewa ki ajiye aikin ki, wai kika tafi gidanku? Duk da ban sani ba ma ko gidan naku kika tafi a gaske. Kika ce wai ke ba za ki iya barin aikin ki a kaina ba, sai dai na sake ki. Nimra, ina so a nan. Ina bakin cikin abin da kika min. Ashe za ki iya rabuwa da ni akan aikin ki da ba ƙara ta yake da komai ba? Wai iya haka bai ishe ki ba. Na ɗauka kina da hankali, za ki gane na ji ciwon rabuwa da kika nuna za ki iya yi da ni. Baki bani haƙuri ba, baki nuna min kin yi kuskure ba. Ni ba kika sake shato min wata ƙaryar akan ana biki a gidanku. Wai na ce miki ma bani da lafiya, amma ka kika tsallaka kika bar garin Bauchi, kika tafi Kaduna, Nimra. Kika shiga rashin mutunci, kika ɗame jikinki ɗan, rabin nonon ki duk a waje. Har wai ki tafi Kaduna biki, Nimra, ki yi min ƙarya akan biki ake a gidanku. Nimra, ko budurwar da ta san mutuncin kanta ba za ta yi irin shigar da kika yi ba. Kika ci mutunci na kika wulaƙanta ni ta hanyar bayyana jikinki. Uban wa zaki burge, Nimra? Wa yake so ki nuna wa jikinki, Nimra? Har kina da bakin yi min magana? Bari ki ji na faɗa miki. Wallahi wallahi banda ina ƙaunar ki. Wallahi Allah baki isa dawowa gidana ba. Wallahi hakura zan yi da aurenki. Ki je ki ci gaba da gayen kina burge inda yake so ki burge. Sa'ar ki ɗaya ina son ki, bana so mutane su ɗauka dan na ƙara aure ne na sake ki. A yanzu na auri yarinya ɗan mutunci da ta san ciwon kanta. Na auri wacce za ta iya min biyayya. Idan kin ga za ki iya zama, to idan kin ga ba za ki iya zama da kishiya ba, to ni dai na ƙara aure. Duk rayuwar da kika zaɓa wa kanki a yanzu, you are free. Zaman auren ko samun freedom ne yin duk abin da ranki yake so. Amma ni Jamil, a yanzu irin zaman da yake so mi, zan yi da ke. Tunda ina da wata mata a yanzu da na san na isa da ita. Mata auren da take da hankali da ilimi. Burinta daga mijinta ne ya ga adanta. Auren nan da na ƙara, wallahi you forced me. Saboda ba za ki saka na fara bin matan banza ba. Kin san yanayi na, kin san ko period kike yi sai kin min dabaru. Amma saboda rashin mutunci sai kin wahalar da ni ma za ki bani haƙƙina. Bayan ina da damar da zan auri wata. Yanzu dai na auri wata. Idan kin ga za ki iya zama da ni, to. Idan kin ga ba za ki iya ba kamar yadda kika nuna ba za ki iya ajiye aikin ki a kaina ba, to ni ma ba zan iya rabuwa da auren nan da na yi ba. A kan sama ni zan iya rabuwa da ke. Kina son gayu, kina so ki ga kin sami yancin da zaki na zaga ko ina, ki yi can ki yi nan. Ba zan so na dora miki nauyin da zaki na kwasa wa kanki zunubi ba. Zan iya sauwaƙe miki, dan ki ma kin san tunda kika bar Bauchi a cikin tsinuwar Allah kike har zuwa ki dawo. Tunda ba da yawuna kika tafi Kaduna ba. Jamil, da abin da ka faɗa haka ne, na san na tafka kuskure. Ka yafe min dan girman Allah mijina. Wallahi tallahi ina ƙaunarka. A yanzu na yadda zan ajiye aikina, wallahi Allah na yadda. Wallahi Allah na yadda yanzu da duk wata dokar da zaka saka min. Ka haƙura da auren nan, idan ma ka yi dan Allah ka sake ta. It's too late, Nimra. Mutuwa ce za ta raba ni da ita insha Allah. Ba zan iya jurewa ba Jamil, kar ka min haka. Kar ka manta yadda na rantse ba za ka yi min kishiya ba. Ka min kowane hukunci ne Jamil, dan Allah, kar ka haɗa ni da wata. Bacci zan yi Nimra, kaina ciwo yake min sai da safe. Daga haka Jamil ya kashe wayarsa tare da jan dogon tsaki. Ƙarfin halin da kawai yake gani, ita ba ta ma laifin da ta masa take ba. Auren da ya ƙara ne damuwarta. Tun a baya bata san za ta aje aiki ba sai a yanzu da ya ƙara aure, har tana cewa ya saki Nana saboda ba ta da hankali. Yadda ta dage da kiransa, ta ma hana shi kiran Nana, ya sa shi kashe wayar gaba ɗaya. Juyi kawai yake yana jin dama ya ga Nana a gefensa, da kyar bacci ya awon gaba da shi cike da mafarkin Nana. Nimra. Hannu ta dora akai ta ringa rusa ihu, don idan akwai abin da ta tsana bai wuce kishiya ba. San Jamilu take ya sa mata tsananin kishi da tsanar kishiya. Ba ta zama ma a wajen da ake magana kishiya, wai sai gashi Jamilu wai yau ya mata kishiya. Da zafi da haɗuwar ta ita Jamilu zai wa kishiya. Kiransa kawai take a waya amma ya ki ɗauka, haka ta zaman dirshan a ƙasa tana kuka tana kiransa. Wayar ta kawai take kallo, daga ko zai turo mata shi da auren nasa, sai dai bai turo komai ba, kuma tana ta kiransa bai ɗauka ba. San bata kawo Jamilu zai iya kallon wata mace har ya so ta wai har ya yi aure ba. Dan ta yadda da duk alƙawurkan da ya mata, da yadda yake ce mata ta ishe shi rayuwa. Duk da irin alƙawarin da yake mata takan duba wayarsa akai-akai, ya kuma sha bata lambobin 'yan matan da suke cewa suna son shi. Dan Jamilu ya kai namijin da kowace mace za ta so aurensa. Kyau, gayu da kuɗi. Ita kanta takan gode wa Allah da ya zaɓo ta a cikin mata ya aure ta. Gani take yi wasa ma yake mata, dan ta san baya kula 'yan mata. Hawace yarinya ce wannan da za ta sace zuciyar Jamil. Wannan azabin nauyi ta ji ƙirjinta ya mata, kamar an ɗora mata bulo inci 9 a ƙirji.
San ba ta Hindu da bata dawo har lokacin take ba, ji take ina ma tana da damar da za ta iya bin hanyar Bauchi a daddaren nan. Dole a gobe ta buga asubanci ta ɗau hanya. In ta kanta kawai ta yi da addu'a Allah ya sa wasa yake mata. Dan ya rama abin da ta masa. Da kuwa idan wasan ne da gaske za ta iya ajiye aikinta akan ya mata kishiya. Bai ɗauka ba, ba kuma ta fasa kiransa ba, har sai da ya ɗauka ɗin cikin ihun kuka ta hau masa magiya. Kar ya manta da alƙawarurrukan da ya mata, sai gashi ya daka mata tsawa. Ita ma akan ina alƙawarurrukan da ta masa. Yi mata kaca-kaca, har yana cewa zai iya sauƙi mata ta irin rayuwar da take so, amma aure kam ya ƙara. Bai ba ta damar wani magana bai kashe waya. Jiri kawai ke ɗibanta, faɗar tashin hankalin da take ciki ma ɓata baki ne. Kiransa ta ci gaba da yi amma bai ɗauka ba, a ƙarshe ta ji ya kashe wayar. Kuka ta rushe da shi hannunta aka, haka Hindu ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. Ta miƙe da saurin da ta isa wajen Hindu. Dan yanzu ba ta tambayar ta ina ta shiga take ba, ta auren da Jamilu ya yi take. Hindu ta damƙo ta da hannu biyu ko ita ma ta riƙe ta tana. Me fara haka Nimra? Waye ya mutu? Na so a ce mutuwa aka yi Hindu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hindu na shiga uku. Jamilu ya min kishiya, Jamilu ya ƙara aure. Hindu tura ta daga jikinta ta daka wani uban tsalle tare da ihu. Wanda da Nimra a cikin hankalin da take ya ce ta gane irin ihun da idan abin murna ya same ka kake yi. Hindu ta yi. Nimra ko ta zube a ƙasa da ta ga ihun da Hindu ta yi tana ci gaba da rusa kuka. Hindu ko kyauta kuɗin da Muktar ya yi mata bai mata daɗi kamar auren da Jamilu ya yi ba. Wani azabar sanyi ta ji yana ratsa mata zuciya. A hankali ta isa wajen Nimra ta rushe da kuka ita ma tana, ƙawata, ki ce min ƙarya kike yi dan Allah, ba na son irin wannan wasan. Ta ya Jamilu zai yi miki kishiya wai? Wallahi tallahi da gaske yake ya ƙara aure Hindu. Kin ga status ɗinsa. Nimra ta hau ba ta labarin duk inda suka yi. Ta hau dukan ƙirjinta tana, har cewa yayi akan ya haƙura da auren gwara kawai ya tage ni. Hindu wai ni za a yi wa kishiya? Tashin hankali. Yanzu wai duk sanda Jamilu yake mai kishiya ya miki Nimra. Ina so a nan, idan har yana son ki ya kamata ya mai kishiya? Ko kin san Ahmad kasa haƙuri yayi sai da ya biyo ni Kaduna? To daga zuwa fitsari ni arba da shi yana ƙoƙarin shiga hall ɗin. Ashe can gidan ya je nema na. Kin ga yadda ya zube a ƙasa yana bani haƙuri kuwa? Wallahi da kyar na haƙura. Shi ne fa ya ja ni hotel ya ringa tsara ni. Wai kamar zai mutu. Da kyar na yadda da shi don wai baya so ma 'yan gidan ba su san ya zo. Baki ga yadda ya so na kwana ba na ƙi. Yanzu haka shi ya zo ya sauke ni ki har da kyauta ba, bari ki ga. Inda ta miƙe da saurin da ta buɗe wayarta. Ta koyi arba da 500,000 ɗin da Muktar ya turo mata. Ta isa wajen Nimra da ke ta binta da kallo. Tana share hawayen ina ma ita ake so haka. Hindu ku nuna mata irin da saurin nan inda ba za ta ga sunan wanda ya turo ba. Ta ce, miliyan 1 so ya tura min, ya ce na fara maneji da wannan. To wanda sai maka haka wallahi ba ƙaramin son ka yake ba. Nimra ta ina ma Ahmad zai iya min kishiya, yana irin rawar kafan nan a kaina. Ke da Jamil bai ɗauke ki a bakin komai ba, hakki zai yi irin wannan cin mutuncin, duk zafin ke miki kishiya. Wai to ya aura ne? Wallahi ban san wace ya aura ba. A iya sani na da shi ba shi da budurwa. Wallahi yadda daga yana so na ban kawo zai iya min kishiya ba. Inda yanzu ya zan yi? Wallahi ba zan iya zama da kishiya ba. Ta yaya zaki zauna wai da kishiya? Hauka ake? Duk zafi da haɗuwa ki a miki kishiya? Ai sai ya miki dariya wallahi. Tab! Yanzu ne gobe da sassafe mu wuce Bauchi kawai. Ba sai mun wani kai amarya ba. Idan har muka isa ki wuce gida, idan har kin tabbata ya ƙara auren, wallahi kar ki yadda Nimra. Ki hura masa wuta ya saki koma wace shege ya aura. Idan har ba zai sake ta baki ce ki ya sake ki. Wallahi wanda ya fi shi komai zaki aura saurayi ma kuwa. Kai, ina ƙaunar Jamil ba zan iya rabuwa da shi ba Hindu. Idan saki koma wace ce ya aura. Amma ya rantse wallahi ba zai rabu da wace ya aura ba. Wai gwara ya rabu da ni. Ki da Allah ƙarya yake yi. Kika nuna zaki rabu da shi wallahi sai ya sake ta inda yana son ki. Kar ki sake ki masa da sauƙi. Wallahi kin wuce ajin ya miki kishiya. Tab! Kina kallo dai laifi aka min. Ina zuciya aka biyo ni nan. Aka bani haƙuri har da kyautar 500,000. Dan Allah ƙawata kar ki yadda ki ɗauki wulaƙancin namiji. Alhamdulillah, ta wa'in tsakar gida. Nan za mu kwana. Mu kasance da ku a jibi da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na 19. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida. Ku ci gaba da like da comment da ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci gaba da taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.